Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Da safiyar yau ne dandazon al'ummar garin Ɗan Maliki da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano suka gudanar da taron addu'o'in neman ɗaukin Ubangiji na halin kunci da tsadar rayuwar da ake ciki. Limamin garin Ɗan Maliki, Malam Ibrahim Abdulhamid, ne ya jagoranci taron addu'o'in, inda ya ce duba da tsananin rayuwar da al'ummar ke ciki a halin yanzu ya sa daga cin garin ya ga dacewar a haɗa wannan taron addu'o'in neman ɗaukin daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala domin samun sassauci. A cewar limamin, laifukanmu da tarin zunubanmu ne ya jawo mana wannan jarrabawa, kuma dole sai mun gyara halayenmu da kanmu sannan abubuwa za su koma daidai. Limamin ya bada misali da yadda ake yawan aikata kisan kai babu dalili akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, akan abin da ya daɗa ta'azzara abubuwa. A don haka dole al'umma su tuba kuma su mai da lamuransu ga Allah, domin ta hakan ne kaɗai za a sami mafita. A nasa jawabin, wanda ya shirya taron kuma daga cin Ɗan Maliki, Alhaji Abdu Ali, ya yi kira ga mawadata da su taimaki marasa ƙarfi da ma dukkan na ƙasa da su ta hanyar fitar da zakka da kuma yawaita kyauta da sadaka. A ƙarshe ya yi kira ga sauran shugabannin gargajiya da ma gwamnati da su duƙufa wajen haɗa irin wannan taron addu'o'i don neman sauƙi daga gurin Ubangiji. Jigo a jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Garus Gololo, ya shawarci talakawan Najeriya da lalle su binciki gwamnoninsu akan biliyan 62 da Tinubu ya basu. Inda Gwalolo ya ce su ne matsalar Najeriya, ba wai shugaban ƙasa Bola Tinubu ba, to ba da yadda yake ta ba su kuɗi amma suna ninke sa aljihunsu, suna barin talaka cikin wahala. Haka kuma Gwalolo ya nuna takaicinsa a bisa yadda gwamnoni suka bar jaki suna dukan taiki a sakamakon yadda suka mai da hankali akan samar da 'yan sandan jihohi maimakon nema talaka hanyar da zai samu abinci cikin sauƙi. A cewar Garus, talakawan Najeriya yanzu abinci suka fi buƙata, duba da yadda yake musu matuƙar wahalar samu, ko kuma kuɗin ma suke wahala, ko kuma idan an same su ma abin da suke siye bai taka kara ya karya ba. Garus Gololo ya ƙara da cewa duk gwamnonin Najeriya 36, gwamnan Borno ne kaɗai yake kamantawa, amma sauran duk sun ninke kuɗin sun bar mutane cikin wahala. A don haka ya kamata gwamnoni su daina fakewa da Tinubu suna yaudarar talakawan jihohinsu, su cire kuɗin da aka ba su su tallafi mutane, ko za su samu sauƙin rayuwar da suke ciki. A ƙarshe ya yi fatan gwamnoni za su sauya tunani, kada halin nasu ya zo ya haifar musu da matsalar da ba za su iya magancewa ba. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci malaman da suka san ba su cancanta da yin tafsiri ba su haƙura da yi a lokacin azumin watan Ramadana mai zuwa. Sarkin Musulmin, wanda shine shugaban ƙungiyar Jama'atun Nasrul Islam a Najeriya JNI, ya bayyana hakan ne a yin taron bitar da suka shirya da haɗin gwiwar ƙungiyar Kare Muradan Arewa ANA domin faɗakar da malamai akan abubuwan da za a yi wa'azi a kansu a lokacin tafsirin azumin na bana. Sarkin Musulmi, wanda ya sami wakilcin babban sakataren ƙungiyar ta Najeriya Farfesa Khalid Abubakar Aliyu, ya ƙara da cewa ya zama wajibi malamai su canza akalar wa'azinsu wajen faɗakar da al'umma hanyar da za su amfana, ba su mai da barin fagen siyasa ba. A nasa ɓangaren, shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa Malam Gambo Jika ya ce sun shirya taron ne domin tunatar da malamai akan nauyin da ke wuyansu, musamman a wannan lokaci da ƙasar take neman ɗaukin dukkan wasu ɓangarori da suke da faɗa a ji. Jika ya kuma buƙaci gwamnati ta samar da tsarin tantance malaman da suka cancanta ta hanyar cire waɗanda ba su cancanta ba da ma zaƙulo waɗanda suka ɓoye kansu bayan sun cancanci yin wa'azi domin al'umma su amfana. Sanata Abubakar Ahmad Mu'alli shine shugaban ƙungiyar kare muradan Arewa, wato Arewa New Agenda, ya ce sun shirya taron ne domin tabbatar da tsabtace fannin wa'azi a lokacin azumi, don da fatan su kenan na tsabtace kowane ɓangare a arewacin Najeriya. Mu'alli ya kuma ce za a haɗa kai da dukkan ɓangarorin da suka dace wajen ganin malamai masu wa'azi sun ci gaba da faɗakar da al'ummar Arewa muhimmancin zaman lafiya. Taron dai ya gudana ne a Yolan jihar Adamawa, inda ya sami halartar masu ruwa da tsaki na fannin addinin Musulunci da sauran addinai na jihar Adamawa da masu sassan ƙasar. Hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta sake jaddada umarninta ga kamfanonin sadarwa na ƙasar da su rufe dukkan layukan wayar da ba a haɗa su da lambar katin ɗan ƙasa ta NIN ba. Daraktan yaɗa labaran hukumar Mr. Robert Moka ne ya bayyana umarnin a lokacin wani taron kasuwanci da aka gudanar a jihar Kaduna.
Mr. Muka ya ce dole ne masu amfani da layin waya su haɗa shi da lambar NIN da ke jikin katin su na ɗan ƙasa. Ya ce an ɗauki matakin ne don magance matsalar tsaro da ta'addabi ƙasar nan. Muka ya jaddada wa'adin yau Laraba 28 ga watan Fabrairu da aka baiwa kamfanonin sadarwa su rufe dukkan layukan da ba a haɗa da lambar NIN ba. Dama dai hukumar NCC ta daɗe tana kira ga al'ummar ƙasar da su haɗa lambar wayarsu da katinsu na ɗan ƙasa a wani mataki na daƙile matsalar tsaro da ta'addabi Najeriya. Kamfanin sarrafa albarkatun mai na Najeriya NNPCL ya ce ya gano haramtattun matatun mai 84 da haramtattun bututun mai 66 cikin makon da ya gabata a yankin Niger Delta. Cikin wani sako da NNPCL ya wallafa a shafin X, ya ce a makon da ya wuce an gano haramtattun bututun man 66 da haramtattun matatun mai 84 a yankin na Niger Delta. Satar ɗanyen mai babban matsala ce a Najeriya, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai kuma ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka mafi samar da arzikin man. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, mu kwana lafiya.